Abu Hurairah ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qama fina zata yaumin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi a cikinmu wata rana ya mana wa'azi, ya mana huɗuba, wa zakaral gulul, sai ya ambaci satan kuɗin jama'a. Wa azzamahu, ya girmama al'amarin satan dukiyar jama'a. Wa azzama amrahu, ya nuna fa babban masifa ne satan dukiyar gwamnati. Sun makala sai ce, la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu rugha. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikinku ranan alkiyama ɗauke da raƙumar sata a kafaɗansa tana mishi ihu. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikinku da akuyar sata ko saniyar sata ko rigar sata ko wani abu na sata da ya sata a dukiyar al'umma. Ya kulu zai ce a gisni ya Rasulallah, ya manzon Allah ka taimake ni, ka cece ni, ka shiga cikin wannan maganan. Fa aqul, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma zan ce mishi la amliku laka shay'a. Annabi zai ce ba zan iya ma komai ba, kad ablagtuka. Annabi zai ce dama na gaya ma maganan sata bana shiga ranar alkiyama. Shi yasa ya ce solution kawai ka koma ka je ka biya, ko ka nemi a halatta maka, ko a yafe maka. Annabi ya ce kar ka bari ku haɗu da waɗanda ka zalunce su a filin alkiyama. Allah ya ce to duk wannan wa'azin kana yi ma waɗanda zuciyarsu take da tsoron Allah ne. Innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. Wani ne an bashi aiki, lebura ne, kafinta ne, ya je yayi aikin, lissafin da yayi aka siyo kayan aiki aka yi aikin, canjin sai ya mayar wa mai aikin, mai gidansun kenan. Sai ya labai ga sauran canjin da aka samu, an sayi katako kaza, an sayi abu kaza kaza, an sayi abu kaza kaza, ga sauran nan. Ya ce mishi na gode. Ya ce aiwa kaina na yi wa. Ya ce wannan canjin dai zan baka kayanka, ko in baka a nan ko in baka a can. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wallahi tallahi zai bayar. Ko ya bayar a nan ko ya bayar a can, zai dawo mai da kayansa, zai dawo mishi da kayansa. Karka yadda abin wani ya burge ka har ya kai ma za ka yi butulci ma Allah ko ka yi zalunci don neman abin duniya ta hanyar da bata dace. Allah ya samu dace.
Amin.
To yau za mu tashi farkon aya ta 19. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama yastawi al-a'ma wal basir wala adh-dhulumatu wala an-nur wala adh-dhillu wala al-harur وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير.
Allahu akbar. Musulmi ɗan gata. Allah ya ce wa ma yastawi al'a'ma wal basir. Allah ya ce da makaho da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Daidai suke? Da musulmi da wadda ba musulmi ba, Allah ya ce ba ɗaya ba ne. Gatansu ba ɗaya ba ne, matsayinsu ba ɗaya ba ne, darajarsu ba ɗaya ba ce, makomarsu ba ɗaya ba ce. Wa ma yastawi al'a'ma wal basir. Kafiri, fasiki, fajiri, Allah sai ya kira shi makaho. Musulmi mumini, Allah sai ya kira shi mai gani. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kusan mutum 70 aka kashe a wannan ranar. A ranar musulmai sun ga abin da ba su taɓa gani ba. A wannan ranar sai da aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rauni.
Annabi ya ja tawagar sahabbansa suka haura wani sashi na dutsen Uhudu. Kafiran Makka suka zo nan farfajiyan Uhudu suna fareti, suna alfahari. U'ulu Hubal, lana Uzza wala Uzza lakum, lana Uzza. Suna muna da Lata, muna da Uzza, ku ba ku da Lata, ku ba ku da Uzza. Suna alfahari, sun yi ta zage-zage. Annabi bai tanka musu ba. Suka kira Sayyidina Abubakar, suka kira Umar, suka yi faɗe-faɗe, ba wadda ya tanka. Da suka ce lana Uzza wala Uzza lakum, muna da Lata, muna da Uzza, ku ba ku da Lata, ku ba ku da Uzza. Annabi sai ya kalli sabon sai ya ce ala tujibuhu, wannan maganan ba za ku mai da martani akan ta ba? Umar ya ce me za mu ce ya Rasulallah? Annabi ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum, zalika bi anna Allah maula alladhina amanu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah ya ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu, Allah shine gatan waɗanda suka yi imani, wa annal kafirina la maula lahum. Allah ya ce kafirai ba su da gata. A ce kai musulmi ne, wallahi amma kuma kawai kai ta godiya ma Allah. Allah ya ce kai ta farin ciki. Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir. Allah ya ce da makaho da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Makaho shine kafiri, mai gani shine mumini. To kar kuma bayan Allah ya yi ka mai gani ka makantar da kanka. Bayan kana gani kuma ka sake makancewa da gangan. A Surat Hud ya ce mathalul fariqaini kal a'ma wal asami was sami wal basir.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Mathalul fariqain, Allah ce misalin waɗansu jama'a biyu, ɓangarori biyu, musulmai muminai da kafirai. Kal a'ama wal asam, kamar makaho ne, kurma ne, ga makaho ga kurma, ko kuma shi makahon kuma kurma ne. Wal basiri was sami, wannan kuma mai ji ne mai gani ne, ko wannan yana gani ga wannan kuma yana ji. Ɓangarori guda biyu, ga makaho ga kurma, ga mai ji ga mai gani. Allah ya ce hal yastawiyani matsala, Allah ya ce waɗannan misalsalu biyu za su daidaita? Duk inda kaga irin wannan misali, ana misalin imani ne da kafirci, imani ne da kafirci, tauhidi ne da shirka, musulmai ne da kafirai. Allah ya ce to ba daidai suke ba, ba daidai suke ba, ba daidai suke ba. Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir, da makahu da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wala zulumatu wala nur, Allah ya ce haka nan dufai da haske, Allah ya ce su ma ba za su daidaita ba, ko ɗaya suke. Yaro ne ƙarami ɗan shekara 2 ko 3 ko 4 yana zaune a ɗaki, mahaifiyarsa ta fita ta bar shi, in an ɗauke wuta sai ya fashe da kuka. Me yasa? Saboda ya ga bambanci. Idan Allah zai buga misali akan imani da musulunci, in Allah zai buga wani misali don a fito maka da bayanin fili, sai amma misalin da ko baka je islamiyya ba da ka gane. Yanzu misalin makaho da mai gani sai ka yi firamare kafin ka gane? Misalin haske da duhu sai ka yi firamare kafin ka gane? Duk yadda kake da ka gane misalin. Allah ya ce to da dufai da haske, ba fa duhu ɗaya ba, da dufai da haske, Allah ce ba ɗaya suke ba. Duk inda kaga kafiri a cikin duhu yake, karka yadda rayuwarsa ta baka sha'awa.